Annabi ya ba da labari cewa nan gaba duniya in tafiya te tafiya, musulmi za su manta da sallah, za a daina yin sallah nan gaba, za a daina yin azumi, za a daina aikin hajji, za a daina ba da zakka. Ita kanta Ka'aba nan gaba za a rushe ta kuma a manta da ita ma gaba ɗaya. Don Annabi har ya ce ya ga wanda ma zai zo ya rushe ta, wani gajere ne tittirna mai faɗin kwankwaso, zai zo ya rusa ta bulo-bulo, yana jeho ta, yana ragargaza ta. To za a waye gari gaba ɗayan mutane a wannan lokaci jahilcin addini zai musu yawa, har ma in aka zo ana maganar sallah sai mutum ya ce sallah, eh to da an ce akwai wata ibada da kakanninmu suke yi wai sallah, eh mu ma dai labari muka ji, amma mu ma ba mu taɓa riska waɗanda suke yin sallah ba. Ce azumi, eh an ce wai da wai iyayenmu da akwai wani wata mai suna watan azumi, in ya zo suna yin azumi. Shi kuma wai an ce da akwai wani gari wai sunan garin wai Makka, ko akwai wani ɗaki har iyayenmu suna zuwa ziyara. Waɗannan mutane dukkan rukunan addinin musulunci gaba ɗaya sun manta da su, ba a ma san su a zamaninsu ba sai rukuni ɗaya, shine la ilaha illallah. Duk da ka taɓa zai ce maka la ilaha illallah. Wannan hadisi Huzaifa yake karantawa almajiran shi, sai wani almajirin shi mai suna Zir sai ya ce da shi, anya la ilaha illallah kaɗai suke faɗi? To ai ba za ta tsinana musu komai ba. La ilaha illallah ba sallah, la ilaha illallah ba azumi, la ilaha illallah ba zakka, ba hajji, ai ta zama aikin banza. Sai Huzaifa ya ce kai saurara, tunjihim minan nar, za ta kuɓutar da su daga wuta. To daga nan ne wannan mas'ala ta samo asali, shine Malam Muhammad Nasiruddin ya rubuta wannan littafi Hukmu Tariki Sala, cewar in dai har zai zama ga wani zamani nan gaba zai zo wanda mutanen zamanin ba wai ba ma sa yin sallah ba, ba su ma san sallah ba, amma suna da kalmar shahada a bakinsu, kuma duk da haka za su shiga aljanna. To ashe musulmin da yau yayi sallah gobe ba ya ba, jibi yayi, wata uku gata kaza kaza, za a ce musulmi ne amma mutumin banza ne, amma ba za a kafirta shi ba kai tsaye. Wannan fatawar jama'a ita tafi kasancewa daidai insha Allahu ta'ala. Annabi ya ba da labari cewa nan gaba duniya in tafiya te tafiya, musulmi za su manta da sallah, za a daina yin sallah nan gaba, za a daina yin azumi, za a daina aikin hajji, za a daina ba da zakka. Ita kanta Ka'aba nan gaba za a rushe ta kuma a manta da ita ma gaba ɗaya. Don Annabi har ya ce ya ga wanda ma zai zo ya rushe ta, wani gajere ne tittirna mai faɗin kwankwaso, zai zo ya rusa ta bulo-bulo, yana jeho ta, yana ragargaza ta. To za a waye gari gaba ɗayan mutane a wannan lokaci jahilcin addini zai musu yawa, har ma in aka zo ana maganar sallah sai mutum ya ce sallah, eh to da an ce akwai wata ibada da kakanninmu suke yi wai sallah, eh mu ma dai labari muka ji, amma mu ma ba mu taɓa riska waɗanda suke yin sallah ba. Ce azumi, eh an ce wai da wai iyayenmu da akwai wani wata mai suna watan azumi, in ya zo suna yin azumi. Shi kuma wai an ce da akwai wani gari wai sunan garin wai Makka, ko akwai wani ɗaki har iyayenmu suna zuwa ziyara. Waɗannan mutane dukkan rukunan addinin musulunci gaba ɗaya sun manta da su, ba a ma san su a zamaninsu ba sai rukuni ɗaya, shine la ilaha illallah. Duk da ka taɓa zai ce maka la ilaha illallah. Wannan hadisi Huzaifa yake karantawa almajiran shi, sai wani almajirin shi mai suna Zir sai ya ce da shi, anya la ilaha illallah kaɗai suke faɗi? To ai ba za ta tsinana musu komai ba. La ilaha illallah ba sallah, la ilaha illallah ba azumi, la ilaha illallah ba zakka, ba hajji, ai ta zama aikin banza. Sai Huzaifa ya ce kai saurara, tunjihim minan nar, za ta kuɓutar da su daga wuta. To daga nan ne wannan mas'ala ta samo asali, shine Malam Muhammad Nasiruddin ya rubuta wannan littafi Hukmu Tariki Sala.
Cewar in dai har zai zama ga wani zamani nan gaba zai zo wanda mutanen zamanin ba wai ba ma sa yin sallah ba, ba su ma san sallah ba, amma suna da kalmar shahada a bakinsu, kuma duk da haka za su shiga aljanna. To ashe musulmin da yau ya yi sallah, gobe ba ya ba, jibi ya wata uku, gata kaza kaza, za a ce musulmi ne amma mutumin banza ne, amma ba za a kafirta shi ba kai tsaye. Wannan fatawar, jama'a, ita tafi kasancewa daidai insha Allahu ta'ala. Annabi ya ba da labari cewa nan gaba duniya in tafiya te tafiya, musulmi za su manta da sallah, za a daina yin sallah nan gaba, za a daina yin azumi, za a daina aikin hajji, za a daina ba da zakka. Ita kanta Ka'aba nan gaba za a rushe ta kuma a manta da ita ma gaba ɗaya. Don Annabi har ya ce ya ga wanda ma zai zo ya rushe ta, wani gajere ne tittirna mai faɗin kwankwaso, zai zo ya rusa ta bulo-bulo, yana jeho ta, yana ragargaza ta. To za a waye gari gaba ɗayan mutane a wannan lokaci jahilcin addini zai musu yawa, har ma in aka zo ana maganar sallah sai mutum ya ce, "Sallah? Eh, to da an ce akwai wata ibada da kakanninmu suke yi wai sallah. Eh, mu ma dai labari muka ji, amma mu ma ba mu taɓa riska waɗanda suke yin sallah ba." Ce azumi? Eh, an ce wai da wai iyayenmu da akwai wani wata mai suna watan azumi, in ya zo suna yin azumi. Shi kuma wai an ce da akwai wani gari, wai sunan garin wai Makka, ko akwai wani ɗaki har iyayenmu suna zuwa ziyara. Waɗannan mutane dukkan rukunan addinin Musulunci gaba ɗaya sun manta da su, ba a ma san su a zamaninsu ba sai rukuni ɗaya, shine la ilaha illallah. Duk da ka taɓa zai ce maka la ilaha illallah. Wannan hadisi Huzaifa yake karantawa almajiran shi, sai wani almajirin shi mai suna Zir sai ya ce da shi, "Anya la ilaha illallah kaɗai suke faɗi? To ai ba za ta tsinana musu komai ba. La ilaha illallah ba sallah, la ilaha illallah ba azumi, la ilaha illallah ba zakka, ba hajji, ai ta zama aikin banza." Sai Huzaifa ya ce, "Kai, saurara, tunjihim minan nar, za ta kuɓutar da su daga wuta." To daga nan ne wannan matsala ta samo asali, shine Malam Muhammad Nasiruddin ya rubuta wannan littafi, Hukumu Tariki Sala, cewar in dai har zai zama ga wani zamani nan gaba zai zo wanda mutanen zamanin ba wai ba ma sa yin sallah ba, ba su ma san sallah ba, amma suna da kalmar shahada a bakinsu, kuma duk da haka za su shiga aljanna. To ashe musulmin da yau ya yi sallah, gobe ba ya ba, jibi ya wata uku, gata kaza kaza, za a ce musulmi ne amma mutumin banza ne, amma ba za a kafirta shi ba kai tsaye. Wannan fatawar, jama'a, ita tafi kasancewa daidai insha Allahu ta'ala. Annabi ya ba da labari cewa nan gaba duniya in tafiya te tafiya, musulmi za su manta da sallah, za a daina yin sallah nan gaba, za a daina yin azumi, za a daina aikin hajji, za a daina ba da zakka. Ita kanta Ka'aba nan gaba za a rushe ta kuma a manta da ita ma gaba ɗaya. Don Annabi har ya ce ya ga wanda ma zai zo ya rushe ta, wani gajere ne tittirna mai faɗin kwankwaso, zai zo ya rusa ta bulo-bulo, yana jeho ta, yana ragargaza ta. To za a waye gari gaba ɗayan mutane a wannan lokaci jahilcin addini zai musu yawa, har ma in aka zo ana maganar sallah sai mutum ya ce, "Sallah? Eh, to da an ce akwai wata ibada da kakanninmu suke yi wai sallah. Eh, mu ma dai labari muka ji, amma mu ma ba mu taɓa riska waɗanda suke yin sallah ba." Ce azumi? Eh, an ce wai da wai iyayenmu da akwai wani wata mai suna watan azumi, in ya zo suna yin azumi. Shi kuma wai an ce da akwai wani gari, wai sunan garin wai Makka, ko akwai wani ɗaki har iyayenmu suna zuwa ziyara. Waɗannan mutane dukkan rukunan addinin Musulunci gaba ɗaya sun manta da su, ba a ma san su a zamaninsu ba sai rukuni ɗaya, shine la ilaha illallah. Duk da ka taɓa zai ce maka la ilaha illallah.
Wannan hadisi Huzaifa yake karantawa almajiran shi, sai wani almajirin shi mai suna Zir sai ya ce da shi, anya la ilaha illallah kadai suke faɗi? To ai ba za ta tsinana musu komai ba. La ilaha illallah ba sallah, la ilaha illallah ba azumi, la ilaha illallah ba zakka, ba hajji, ai ta zama aikin banza. Sai Huzaifa ya ce, kai saurara, tunjihim minan nar, za ta kuɓutar da su daga wuta. To daga nan ne wannan matsala ta samo asali. Shine Malam Muhammad Nasiruddin ya rubuta wannan littafi Hukumu Tariki Sala, cewar in dai har zai zama ga wani zamani nan gaba zai zo wanda mutanen zamanin ba wai ba ma sa yin sallah ba, ba su ma san sallah ba, amma suna da kalmar shahada a bakinsu, kuma duk da haka za su shiga aljanna. To ashe musulmin da yau ya yi sallah, gobe ba ya ba, jibi ya wata uku, gata kaza kaza, za a ce musulmi ne amma mutumin banza ne, amma ba za a kafirta shi ba kai tsaye. Wannan fatawar jama'a ita tafi kasancewa daidai insha Allahu ta'ala.